To alhamdulillah, amma bana jin malam mai barota.
Eh, in yayi magana zaka ji shi.
Eh, ni ina jin ka, ina jin ka sosai Malam Anas.
To babu komai. A farko malam Abu Jafar, abinda nake yin nasiha ga shi malam mai barota da shi shine jin tsoron Allah a duk lokacin da mutum ya fito zai yi magana da sunan addini.
Ka ji shi ba?
Domin shi ilimi amana ne. Amma ba daidai bane ba mutum ya ɗauko magana ta addini wacce duniya take sauraron sa, ya ɗungushe farkon magana, ya ɗungushe ƙarshenta, ya yi mata dungulmi, ya ɗauko wata gaba ya sharri da ita, ya canja wa wannan maganar ma'ana don ya ruɗi waɗansu daga cikin bayin Allah.
Ka yi nasiha ga kanka malam, kawai ka shiga cikin topic. In za ka yi nasiha, bari ka in za ka yi nasiha ka yi, in za ka yi nasiha ka yi nasiha wa kanka. In kawo za ka yi karatu malam, ka yi karatu kawai, ka ba kanka nasiha. Ya yi wallazina amanu alaikum anfusakum.
Wannan cin amana ce ta ilimi. Akwai maganar da malam mai ɓaro ta ya ɗauko ta a cikin littafin Alwabilus Sayyib na Ibn al-Qayyim. Sai yake cewa Ibn al-Qayyim yayi shirka. Sai yake cewa abu cikin maganarsa da ita, wai Ibn al-Qayyim ya ce wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at bina adh-dhunun wa daqat bina al-ardu atainahu fama huwa illa an narahu wa nasma'a kalamuhu fayadhhab dhalika kulluhu. Wannan magana sai ya mata fassara da cewa wai su Ibn al-Qayyim ɗaliban Ibn Taymiyyah sun kasance idan bakin ciki da damuwa ta shiga cikin al'amuransu, duniya ta yi musu zafi, wai da sun je gurin Ibn Taymiyyah sai iyaye musu wannan bakin ciki.
Kalamahu zai zama, bari gyara maka nahawu, bari gyara maka nahawu Anas. Anas, bari gyara maka nahawu, ba zai zama kalamuhu ba, sai dai ya zama kalamun. Sai dai ya zama kalamun.
Sai ya ce wannan shirka ce. Wannan magana da malam mai ɓaro ta yi faɗa ha'inci ne, domin a yadda ya faɗi maganar babu wanda zai fahimce ta, saboda magana ce a cikin tsakiyar zance. Ya za a yi a cikin tsakiyar zance a yanko magana wacce a bayanta ba ma wai full stop bane ba, a'a kwama ce, shaula ce tana nan an yi ta, amma haka ya gutsire kawai ya ɗauko tsakiyar magana ya zo ya hujja da ita. Saboda yanayi na lokaci, idan muka koma cikin littafin Alwabilus Sayyib, za mu ga Ibn al-Qayyim yana tsaka da kawo maganganu ne na fa'ida da ake samu a sakamakon yin ambatan Allah da zikiri. To sai Ibn al-Qayyim yake ambata cewa sun kasance wata rana ya je gurin Ibn Taymiyyah a lokacin da yake ambatan fa'ida ta 17, yake cewa wata ran ya je gurin Ibn Taymiyyah bayan Ibn Taymiyyah ya idar da sallar asuba, sai ya zauna yana ambatan Allah har sai da rana ta ko rana ko yini ya daga. Sai ya ji Ibn Taymiyyah yana masa wata kalma ta ƙarin ƙarfin gwiwa gurin ambatan Allah. Yake cewa da shi hazihi gadwati, wannan ambatan Allah da ka ga nayi har sai da rana ta daga shine abin da nake yin kalacen safe da shi. Yace walau lam ataghadda hadha al-gada la saqatat quwwati. Kaga wannan magana ce Ibn Taymiyyah ya gaya masa mai ƙarfafa gwiwa gurin ambatan Allah, au kalaman qariban min hadha. Sai ce wata ran Ibn Taymiyyah ya ƙara gaya min wata magana, yace la atruku dhikra, wallahi Ibn Taymiyyah bana taɓa barin yin ambatan Allah illa bi niyyati ijmami nafsi wa irahatiha li asta'idda bi tilka kiran akhar. Ban taɓa tashi na daina yin zikiri ba sai dan na je na ƙara samun ƙarfi a jikina wanda zan dawo in ci gaba da yin wani ambatan Allah da shi. Kaga wannan kalamin ne na Ibn Taymiyyah. Yace man lam yadkhulha la yadkhul jannata al-akhirah, duk wanda bai shiga irin wannan aljanna ta jin daɗin kusantar Allah ba zai shiga aljannar lahira ba. Sai yace wata rana Ibn Taymiyyah yana cewa da su law bagaltu lahum min ahadihi alqal'ati, da a ce zan samu waɗanda suka yi mun kutun kutun aka kulle ni a kurkukun nan, in ba su cikin wannan bursun din zahaban na gwal, ma adala indi shukur hadhihi ni'ma, wallahi ba na jin cewa na ba su daidai da abin da ya cancanci a ce na gode musu ni'imar da suka sabbaba mun samu. Domin kulle na kurkuku ya sa mun na samu dama ta samun halwa na kibanta tsakanina da Allah, an na ringa yin ambatan da nake jin daɗin ambatan Allah. Ko wata magana ma kamancin irin wannan, har yake cewa kai auqala ma jazaituhum ala ma tasabbabu li fihi min alkhairi, ba zan biya su sakamakon abin da suka sabbaba mun na alkhairi da isa mini ba. Wannan magana ce ta Ibn Taymiyyah da yake ga su Ibn al-Qayyim, wacce take ƙara ƙarfafa su wurin gode wa Allah subhanahu wataala kan ni'imomi. Yace wa kana yaqulu fi sujudihi wa huwa mahbusun. Ibn al-Qayyim ci gaba da faɗa, yace Ibn Taymiyyah ya kasance yana faɗa lokacin yana kurkuku a ɗaure a cikin sujudarsa, yace Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika masha Allah. Ya tabbatar ya tabbatar da ya tabbatar. Sai ya ce wa qala li marratan, yace kai har wata rana ma Ibn Taymiyyah ya taba cewa da ni al-mahbusu man bisa qalbuhu an rabbihi ta'ala, Wanda yake tsararre shine wanda aka tsare zuciyarsa daga ambatan Allah. Wal ma'suru man asarahu hawahu, wanda ku yake ɗaurarre shine wanda san zuciyarsa ya ɗaure shi. Kaga wannan dukkaninsu kalmomi ne masu tsada da Ibn Taymiyyah yake gaya wa ɗalibansa irin su Ibn al-Qayyim a lokacin da yake ɗaure a cikin kurkuku. To ire-iren waɗannan maganganu da Ibn al-Qayyim ya rinka kawowa na Ibn Taymiyyah wanda suke zaburar da su gurin tuna Allah da riƙe Allah da ambatan Allah, sai Ibn al-Qayyim yake faɗa ya ce wa alimallahu, kuma tabbas Allah subhanahu wata'ala ya sani cewa ma ra'aitu ahadan atyaba aishan min, ban taɓa sanin wani mutum wanda yake mai rayuwa mai kyau irin Malam Ibn Taymiyyah ba, ma'a ma kana fihi min diqil aishi, tare da halin da Ibn Taymiyyah yake ciki na kuncin rayuwa, kullum yana cikin kurkuku a daure, amma kuma gashi a zahiri mu shi yake bayyana gare mu cewa shine yake yin rayuwa mai daɗi. Wa khilafir rafahiyati wan na'im, kuma yana yin rayuwa ta sabanin rayuwa ta fankama da jin daɗi, bal bidda ya ce kai bari kishiyar irin wannan rayuwar Ibn Taymiyyah yake yi. Wa ma'a ma kana fihi min al-habsi wat tahdidi wal irjafi wa huwa ma'a zalika min atyabin nasi aisha. Tare da wancan kunci da ɗauri da Ibn Taymiyyah yake ciki, tare da haka yana daga cikin mutanen da suka fi kowa rayuwa mai daɗi. Wa ashrahihim sadran, ga yalwar ƙirji, wa aqwahum qalban, ga ƙarfin zuciya, wa asarrihim nafsan, ga sakin rai da jin daɗi, baya nuna kunci da damuwarsa. Yace taluhu nadratun na'imi ala wajhi, wallahi kaga fuskar Ibn Taymiyyah sai ka ganta tana wani walwali, kai ka ce ba a cikin kunci ko a cikin ɗaurin kurkuku yake ba. Kaga wannan abin da Ibn Qayyim yake son ya nuna mana, tare da Ibn Taymiyyah yana cikin ɗauri da rayuwa ta wahala a wancan lokaci, amma su a gurinsa suke ganin rayuwa mai daɗi. To sai kasance su da kuncin su ma bai kai nasa ba, sai ya ce wa kunna idza ishtadda binal khawf, sai ya kasance idan tsoro ya tsananta gare mu, wa sa'at min nadhunun, zace-zace gare mu suka zama masu muni sosai, ma'ana tunanukansu suka kuntata, wa baqat binal ardu, duniya ta daina musu daɗi. Me suke yi? Sai ya ce atainahu, sai mu tafi gurin Ibn Taymiyyah, fama huwa illa an narahu, ya ce ba abin da zai faru face muna ganin Ibn Taymiyyah, wa nasma'a kalamahu. Kaga ai a wancan lokacin ba waya bace balantana kace za su yi video call, a ba za su ji magana ta bai sai sun je gurin sa. Sai ya ce to da mun je mun ga Ibn Taymiyyah wa nasma'a kalamahu, kuma muka ji maganganunsa, su ne irin wa'ancan maganganun da na ɗan karanta mana kaɗan daga cikin su da Ibn Qayyim ya kawo, yadda yake musu maganganu na ƙarfafa gwiwa gurin bin Allah. Kaga ba wai Ibn Taymiyyah ne yake cire musu bakin cikin ba, a'a za su je gurin sa su ji maganganunsa. To waɗannan maganganun da Ibn Taymiyyah zai gaya musu na ƙarfafa da bin Allah, su ne suke ƙarfafa su. In suka ji waɗannan kalaman sai ya ce fa yadhhabu zalika kulluhu, dukkanin waɗannan abubuwan da suke damun duk sai mu ji sun sarare sun tafi. Wanda ma muke ganin shi shine yake rayuwa ta kunci, amma gashi yana mana kalmomi na zabura, sai su ji duk damuwar tasu duk ta tafi. Sakamakon me? Sakamakon maganganun da suka ji daga gurinsa, wanda a baya mun ɗan ji waɗansu daga cikin irin maganganun da shi Ibn Taymiyyah yake gaya wa ɗalibansa su Malam Ibn al-Qayyim, waɗanda suke ƙara musu ƙaimi gurin bin Allah. Wannan shine ma'anan maganar. Kaga ba wani tawili aka yi ba, maganar kawai baki aka je aka fasa, amma aka faro maganar daga farkon tece take, sai ma'anarta ta fita.
Malam Anas.
Amma abin da malam mai baro ta yayi kawai sai ya gutsire wancan bayanin irin kalaman da Ibn Taymiyyah yake musu, da kuma sababin da isa shi Ibn al-Qayyim ya faɗi maganar cewa Ibn Taymiyyah yana cikin rayuwa ta kunci, ga kurkuku, ga ɗauri, amma tare da haka rayuwarsa mai daɗi ce, yana musu nasiha, har su ma ta kasance idan rayuwa ta musu kunci, sukan je gurinsa, idan suka ji zantukansa sai su ji ransu yayi sanyi. Wannan magana wai ita malam mai baro ta ɗauko ya ce wai an yi shirka. To ni ban sani ba menene shirkar a gurin, shine abin da nake son malam mai barota ya karanta gurin wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, ya haɗa min maganar da na karanto ta asalin maganar daga baya zuwa nan gun, ya nuna mana menene shirka. Wai ma mu san wai malam mai barota ya ma san me ake cewa shirka.
Malam Anas,
Na'am malam Abu Jafar.
bari mu saurari Malam mai ɓaro ta ko? Ya salam.
Na'am eh.
Malam mai ɓaro ta ya samu matsala ma ya ɗan sauka.
Subhanallah.
Wallahi ya.
A dawo da malam mai baro ta lallai.
Eh.